Kanin labaran. A Najeriya, rahotanni daga jihar Zamfara na cewa 'yan bindiga sun sace gwamman mutane yayin wasu har-hare da suka kaddamar. Ƙungiyar Human Rights Watch ta zargi Mauritania da cin zarafin 'yanci rani da ke neman tsallaka ruwa don shiga nahiyar Turai. Ƙungiyoyin agaji na ci gaba da kokawa kan rashin ɗaukar matakan dakatar da hukumar da al'ummar Gaza ke ciki. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rahoton nan da muka samu daga yankin karamar hukumar Bukuyum ta jihar Zamfara na cewa 'yan ta'adda sun sace gwamman mutane da wasu ke cewa sun haura 100 a yayin wasu mabambantan hare-hare. Don samun cikakken bayani akai, wakilin mu Faruk Muhammad Yabo ya zanta da wasu mazauna yankunan da kuma wani direba mai safarar mutane akan hanyar Sokoto zuwa Gusau, ga kuma abin da suke cewa.
Eh, to lallai su dai waɗannan na yankin mu su kuma ranar Lahadi ne a waye gari Litinin waɗanda suka ɗauka a daga bundi da ruwan rana.
Sun kai kimanin mutum nawa?
Mutum 47. Yanzu haka suna nan arewacin Bukun don ba su da su dajin Gwashe ba. Tun da duk lokacin da sun ka shigo, za su shigo ta nan su samu wanda sun ka samu su wuce da shi, amma in sun tashi dawa kuma sai su sake dawo su kasa. Yanzu haka waɗanda da nake maka magana da su suna nan sun wuto bala zaki hanyar nan su ida kawa daba kwale ba, daba dogon daji, wurin da ake aikin zinare. Wani bi nan za su zo su yi su kwana wurin nan.
Yau kwana 5 sun taho sun ka ɗauki wasu mutane gona. Uku dai su gona suke, guda biyar daba. Jiya sai sun ka dawo. Da sun ka ɗauki yara guda biyu, mutanen garin sai sun ka bi su suna harbe-harbe. To sun dai kashe mutum biyu na mutanenmu, sun ka da waɗannan yaran guda biyu, kuma sun kawa mutum huɗu rauni.
Wallahi ko yanzu ne sai da an karo hanya.
Daidai ina?
Shekaran jiya sun tare abokin mu nan Dogon Awo, jiya ma sun tare wata mota. Wallahi yanzu haka ƙararren an kusa awa 1 muna tsatsaye wallahi.
Wasu mazauna yankunan Zamfara ta arewacin Najeriya. 'Yan bindigan da suka sace ma'auratan nan da diyarsu a filin Kanada da ke Sabuwar Unguwa na jihar Katsina sun buƙaci iyalansu su biya su kuɗin fansa naira miliyan 600. Majiya daga iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su, wanda ya nemi a saka sunansa, ne shaidawa jaridar Daily Trust haka. A safiyar ranar Talata ne 'yan bindiga a jihar Katsina suka yi garkuwa da Anas Ahmadu mai shekaru 33 da mai ɗakinsa Halima da kuma ɗiyarsu har cikin gida. Sakamakon shirin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU a Najeriya na tsunduma yajin aiki bisa rashin cika alkawarin da gwamnatin ƙasar ta yi na biyan farfesoshi naira 525,000, mambobin ƙungiyar na shirin gudanar da wani babban taro da zai ba su damar ɗaukar matakin da ya dace a game da hararar juna da ke tsakanin su. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Ƙungiyar ta ASUU ta ƙudiri aniyar ɗaukar mataki a nan gaba ne dangane da halin ko in kula da gwamnatin Najeriya ke nunawa akan haƙƙoƙin nasu. Shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa, Farfesa Chris Piwuna, ya bayyana cewa ɗaukar matakin nasu na nan gaba ya danganta ne da saƙon bayan taro na masu ruwa da tsaki da ke zama a yanzu haka.
Yanzu haka shi ministan ilimi da ministan kwadago da permanent secretaries ɗinsu, budget office, salaries and wages da sauran kusosin gwamnati dai suna meeting, and muna jiran mu samu sakamakon meeting ɗinsu. Daga wajen za mu san ko za mu yi yaji ne ko kuma dai za mu nemi wani haɗin kai da su. Kuma wannan dai sai mun ji abin da su za su gaya mana bayan wannan meeting ɗinsu.
A nasu ɓangare, ɗaliban jami'o'i na ƙasar cewa suka yi suna goyon bayan duk wani mataki da malaman suka ɗauka, a ta bakin shugaban ƙungiyar ɗaliban jami'ar Bayero da ke Kano, Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa.
To mu ma dai ra'ayinmu ya zo ɗaya da na malamanmu, malaman jami'o'i da gwamnati ta kasa cika musu alkawari, wanda kuma suke ta shirin ɗaukan mataki. Idan ku suka tana shirin ɗaukan mataki bayan wannan mitin da suke shirin za su yi, matakin nan ko ba zai wuce na yajin aiki ba.
Abin fata dai a ƙarshe shine samun daidaito a tsakanin ɓangarorin biyu da ke hararar juna.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar kula da shige da fice ta ƙasar ta sanar da ƙarin sabon farashin fasfo ga 'yan ƙasa wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Satumbar shekarar 2025. A cewar sanarwar da mai magana da yan hukumar ya fitar, AS Akim Labi, yau Alhamis, ya ce ƙarin zai yi aiki ne ga duk waɗanda za su yi fasfo a cikin Najeriya. Sanarwar ta ce an ƙara farashin fasfo mai shafi 32 da yake ɗaukar shekaru 5 ana amfani da shi zuwa naira 100,000, yayin da fasfo mai shafi 64 da ke ɗaukar shekaru 10 ana amfani da shi ya ƙaru zuwa naira 200,000.
Ganin yadda gwamnatin ƙasar Nijar ke jan kafa wajen sanya kwamitin da zai yi aikin tabbatar da yarjejeniyar da aka cimma tsakanin su daga gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta, ya sa kungiyoyi jan hankalin gwamnati da kira a gare ta ta gaggauta cika alkawari, idan ba aka ba komawa sabon zangon karatu na iya fuskantar barazana. Abdurrahman Kulabali, sakataren ƙungiyar a jihar Damagaram, ya yi mana ƙarin haske.
Mu abin da muka fara cewa za a fara tattauna a kansu, in kuna tuni, a ɗauki ma'aikata na dindindin, kuma alawus alawus bashi shika da malaman makaranta suka tambayo a biya su. Sai da aka zamana aka ce to an ji za a yi ɗauka na ma'aikata kafin shekara ta 2026 take kama. Kun yarda? Eh, mun yarda, kowa yarda. Ana iya ɗauka wanda suka daɗewa suna koya, ana iya ɗauka wanda suka goge. Kenan in aka tattara takardun haka nan ne an yarda, kawai za a sa su aikin gwamnati. Gwamnati ce to ta yarda, amma wannan takarda sai an zamna an mata gyaran huska, kwamiti ya yi aiki, sai a kai ta hawa da shugaban ƙasa a sa mata hannu. To wannan kwamiti halin zai bai zamna ba, kuma lokaci na ƙuriya. Wannan alawus alawus da za a biya shi ma aka ce wannan sai an sa kwamiti wanda zai dandance duka yawan bashin alawus da muka tambayo. Halin zai ba a kira wannan mutanen su zamna ba. To shine sai muka yi ta Bahaushe da ya ce mai zurfin ido tun da wuri yake kuka. Kenan tun yanzu mu ja hankalin gwamnati su san da cewar ba mu mance ba. Ka a ga yanzu vacance ce ta kare, to kama lakwal za yi. In ba a shirya ba da yan kwadagon ta sa yajin aiki a kama lakwal, kenan kaga a durƙushe ne za a kama lakwal. Haka nan ko ba ta yi ba.
Abdurrahman Kulabali daga jihar Damagaram a Jamhuriyar Nijar. 'Yan sa-kai da ke taimakawa Burkina Faso a yaƙin da take da ta'addanci sun yi awon gaba da wasu ma'aikatan gwamnatin Ivory Coast shida da ke aiki a ofishin kula da 'yan gudun hijira na ƙasar. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Dangantaka tsakanin Ivory Coast da Burkina Faso ta yi tsami tun bayan da Kyaftin Ibrahim Traore ya ɗara karagar mulki a shekarar 2022. Ƙasashen biyu na yankin yammacin Afirka da ke maƙwabtaka sun yi ta zargin juna, inda Traore ke cewa Ivory Coast tana baiwa abokan hamayyarsa mafaka, zargin da Ivory Coast ɗin ta musanta. Wani jami'in yanki a arewa maso gabashin Ivory Coast ya ce 'yan sa kai na Burkina Faso sun yi awon gaba da jami'an gwamnatin Ivory Coast a lokacin da suke bakin aiki, sai dai babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatocin ƙasashen biyu a game da lamarin. Sama da 'yan gudun hijira 80,000 ne suka tsallaka zuwa Ivory Coast daga Burkina Faso sakamakon munanan hare-hare daga mayaka masu ikirarin jihadi ko kuma wani lokacin don gujewa cin zarafi daga mayaƙan sa kai na ƙasar. Burkina Faso na fama da matsalar ta'addanci wadda ke shafar al'ummar da ke iyakar ƙasar da Ivory Coast a wasu lokuta, inda ko a Talatar da ta gabata wani mummunan hari ya yi sanadin mutuwar wasu ƙauyawa huɗu a ɗaya daga cikin ƙauyukan kan iyakar ƙasar da Ivory Coast.
To an gaida Michael Kuduson. Ƙungiyar Human Rights Watch ta koka kan yadda 'yanci rani ke fuskantar cin zarafi a Mauritania a yayin da suke yunkurin tsallaka ruwa domin shiga nahiyar Turai. Babbar jami'ar ƙungiyar Lauren Sebat ce ta wallafa rahoton wanda aka tattara bayanansa tsakanin shekarar 2020 zuwa 2025. Ga kaɗan daga cikin bayananta.
Ils ont financé et équipé les forces de sécurité
Ga ƙungiyar Tarayyar Turai da Spain na daga cikin waɗanda suka ruruta wannan tashin hankali, wanda hakan ya kai ga tsanantar shi. A bara Murtaniya da waɗannan ƙasashe sun cimma yarjejeniyar haɗin gwiwa wanda ya kai ga tallafin kuɗi na euro miliyan 210 don rage kwararar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba. A nata ɓangaren, ƙasar Spain ta kuma ƙara samun ƙwarin gwiwa a yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wanda hakan ya kai ga girke jami'an tsaron farar hula a ƙasar. Rahotanni na nuni da cewa wasu kamen na mutane na gudana ne a gaban waɗannan sojoji na Spain saboda kuɗaɗen da suke bayarwa da kuma shiru da suke yi a wajen fuskantar danniya. Ba tare da tabbatar da kuma samar da matakin kare haƙƙin ɗan adam ba. Human Rights Watch ta yi la'akari da cewa EU da Spain suna da alhakin cin zarafin da aka yi a Murtaniya.
Des personnes affectées, interceptées, arrêtées, détenues, exposées.
Babbar jami'ar ƙungiyar Human Rights Watch Lawrence Herbert. Wani sabon rahoto da kwamitin da ke sanya ido kan halin da ake ciki a Tigray na Habasha ya ce dubban waɗanda ke gudun hijira a yankunan da dama na fuskantar rashin tsaro da walwala da rashin adalci. Rahoton ya ce duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma akan yaƙin Tigray, amma har yanzu 'yan gudun hijira na fuskantar har-hare na kai tsaye da kuma cin zarafi. Cibiyar ta ce an samu asarar rayuka na mutane 1,748.
Da mutane 1,656 da suka samu raunuka, lamarin da ke nuni da irin uba da 'yan gudun hijira ke fuskanta, inda kisa ke zama makami babba. Jam'iyyar NRM mai mulkin Uganda ta sanar da shugaba Yoweri Museveni a matsayin ɗan takarar ta na zaɓen shugaban ƙasar na shekara mai zuwa. Museveni mai shekaru 80, wanda ya shugaban ƙasa a ƙasar ta gabashin Afirka har sau bakwai, ya amince da ayyana shi a matsayin ɗan takarar, har ma ya gode wa jam'iyyar tasa bisa ƙwarin gwiwa da yadda wato da yadda da suka yi mishi. Ƙasashen Rwanda da Mozambique sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da tsaro a tsakaninsu.